Kundin cinikayya, littafi na 29. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin kundin cinikayya, a littafin da gabata mun dakata ne daidai inda cikin tsantsar tashin hankali da firgici susura suka ja da baya yayin da zufa ya fara ketowa kowanne daga cikinsu. Nan take zuciyoyin kowanne a cikinsu ya shiga bugawa da sauri-sauri yayin da suka rasa mafita. Nan suka dubi su Zara da ke kwance ƙasa a sume yayin da suka fara nufar inda suke cike da mamaki suke bin su da kallo. Ina tunanin kamar a ta wuraren ne muka dakata, idan ma ba a wuraren muka dakata ba ina mai neman afuwar ku mu ɗaura daga wannan wuri. Ina mana barka da shigowa wannan wata mai albarka, watar babban sallah. Allah Ubangiji ya amshi ibadunmu, sai mu dage da yin zikiri, mu dage da addu'a makawunanmu da iyalanmu da ma ƙasanmu baki ɗaya. Cikin rashin sa'a su huɗu suka ji saukar allura a bayan wuyansu, nan take suka faɗi ƙasa cikin fitar hayyaci suka fara nufar inda su Zara suke domin kuɓutar da rayukansu. Amma cikin rashin sa'a kidnappers ɗin nan suka bubbuga musu bayan bindiga a kansu, take suka faɗi sumammu suma. Ganin hakan yasa kidnappers ɗin nan suka fara ɗaukan su ɗaya bayan ɗaya suna shigar da su kangon da ke tsakiyar dajin tare da kwantar da su cikin kangon, sannan suka ɗaɗɗaure su baki ɗaya. Ɓangaren DPO kuwa aka ya saka police suka yi masa investigation akan inda Zara take. Jin labarin cewar Zara tana masarautar da ke garin Kano, hakan yasa DPO ya nufi Kano, sannan ya nufi Kano ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da ya shiga kallon wannan littafin da ke hannunsa tare da tunanin ko menene a wannan littafi, ya tambayi kansa da kansa. Ranka shi daɗe mai martaba, gaskiya ne abin da na gani, sam Zara ma bata aikata laifin da ake zarginta da shi ba. Ba Zara bace ta saka wa mami guba, tabbas na ga su Samira su ne suka je suka saka wa mami guba a lemu. Gudun abin da zai je ya dawo ya saka na yi mata bidiyo lokacin da suke sakawa. Wannan maganar ƙarya ce. Ta yaya za a ce Samira ce ta saka wa mami guba ba fitsararriyar yarinyar nan Zara ba? Wannan sam ƙarya ne, tabbas na san Samira ba za ta iya aikata haka ba, saboda me za ta sa wa mami guba? Ai idan ta sa wa mami guba tamkar ta sa mun ne, domin dai kuwa mami tamkar uwa take a gare ta, akan me yasa za ta aikata hakan a gare ta? Cewar Gimbiya Saratu. Murmushin takaici kawai Junaid din yayi sannan ya ce, Aba haba Gimbiya, ya zaki yi ƙarya, ki ji tsoron Allah fa, tabbas na ga Samira da idona, idan ba ku yadda ba ku kalli wannan bidiyon ku gani. Junaid ya faɗa tare da ajiye wayarsa sannan ya kunna bidiyon yayi wa Samira lokacin da take saka wa mami abu a cikin lemu. Take gaban kowanne a cikin su ya faɗi ganin yadda Samiran take zuba wa mami abu a lemu tana waige-waige. Hakan ya sa ran mai martaba ya ɓaci sosai. Yayin da ya ji zuciyarsa babu daɗi, kallon kowanne su yayi a cikin yanayi ya ce, shin da gaske abun da nake gani gaskiya ne? Menene mami ta aikata muku da za ku yi yunƙurin kashe ta? Dan tamkar uwa take a gare ku, me yasa za ku yi yunƙurin kashe ta? Ku sani cewar wannan abun da kuka aikata sannan kuka saka muka zargi 'yar mutane, hakan ba zai tafi a banza ba, domin kuwa sai an bi mata haƙƙinta. Don haka dole na ɗauki hukunci a kanki Samira tare da su Fasma, sannan da ke Yusra, ga baki ɗayanku sai na yanke muku hukunci. Nan take sarki ya saka wa fadawa suka kama su Samira domin zartar musu da hukunci kamar yadda ya tanadar. Mai da kallonsa sarki yayi akan Gimbiya Saratu da Talatu sannan ya ce, kuma ba za a bar ku ba, domin na san ku ne kuka goya musu baya a dukkan abubuwan da suke. Na san in ba dan da ku ba babu wanda zai sa su yi wannan aika-aikan, dan na san ku ne zagabansu. Don haka dole ne na zartar muku da hukunci mai tsanani, sannan kuma ba zan lamunci kowacce a cikin ku ta ɓata min sunan masarauta ba. Don haka ga baki ɗayan ku na umarci kowacce a cikin ku ta koma gidan ubanta sai na neme ta. Zaro idanuwa waje ga baki ɗaya 'yan falon suka yi. Jin hakan ya sa Gimbiya Saratu da Talatu suka tsuguna kan gwiwowinsu tare da fara bawa sarki haƙuri, sannan suka fara nadamar abin da suka aikata wa mami. Hakan ya sa suka fara kuka wiwi, hawaye na bin kuncinsu. Ganin hakan ya sa mami ta ce, afuwa ranka shi daɗe, ka yi haƙuri don Allah, kada ka yanke musu wannan hukunci, kaga sun tara yara, sannan kuma ba zai yi daɗi a ce suna gimbiyoyi kuma a ce su koma gidan iyayensu ba. Ya kamata a ce ka yi tunani kan wannan hukunci da kai, na san sun yi nadama akan abin da suka aikata, kawai dai ka yi yafe musu, ka yi haƙuri don Allah don Annabi, ba don ni ba ko dan 'ya'yan da suka haifa a duba.
Ɗan jim sarki yayi alaman yana nazari akan abin da mamin ta faɗa masa. Lokaci ɗaya dube su baki ɗaya sannan ya ce da su, shikenan, ku miƙe tsaye, saboda ita na yafe muku abin da kuka aikata, amma dole ku girbi abin da kuka shuka. Wata rana idan har kuka ci gaba da wannan hali, sai na kora ku gidan iyayenku, sannan ba iya kora zan yi ba, zan yanke muku hukunci mai tsanani a nan gaba. Don haka ku ba wa mami haƙuri. Cikin kiɗima gaba ɗaya suka miƙe tsaye cikin jin daɗi, sannan suka kalli mami suka ce, don Allah ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, ki dubi girman Allah ki yafe mana, ba za mu sake aikata miki haka ba. Mun tuba mun koma ga Allah, suka faɗa kansu a sunkuye. Murmushi kawai mami ta yi sannan ta ce, babu komai, muna yi wa Allah laifi yana yafe mana, balle mu ‘yan adam, ni na yafe muku duniya da lahira. Cike da farin ciki suka yi wa mami godiya, kana sarki ya umarce su da su koma ga ɗakunansu. Mai da kallon sai akan fadawan da ke riƙe da su Samira, sannan ya umarci fadawa da su saka su Samira a cikin kurkuku, kana su yi musu bulala ɗari ɗari ga kowace a cikin su. Jin hakan ya sa su fashewa da kuka suna mai neman mami da ta cece su. Duk yadda mami ta yi don cetar su Samira gaba ɗaya ya tafi a banza, domin kuwa sarki bai saurari mami ba ko kaɗan. Hakan ya sa fadawa suka tasa ƙeyar su Samira gabaki ɗaya suka kai su ɗakin hukunci. Cikin jin daɗi Junaid ya ɗauki wayarsa wacce ita ce shaidar komai, sannan ya nufi faɗinsa da ita. Mai da kallonsa sarki ya akan mami sannan ya ce, Aisha, ina mai baki haƙuri bisa ga dukkan abun da suka aikata miki. Dan Allah ki yi haƙuri, na san ba laifinsu ba ne, ba laifina ne, ba laifinsu ba ne, laifina ne da na haɗa ku guri ɗaya kuke zama, da a ce na raba muku guri da hakan ba za ta faru ba. Murmushi mami ta tare da girgiza kai sannan ta ce, a'a, yadda ka haɗa mu guri ɗaya shine zaman tare, hakan kuma ya fi komai, domin sai ma mun fi haɗa kanmu. Idan ka raba mu kaga ba zai yiwu mu haɗa kawunan mu ba, don haka ni ban ga wani aibu akan hakan ba. Baka kuma min komai ba, don haka bana buƙatar kama bani haƙuri. Ni yanzu burina shine kawai Zaran ta dawo mu nemi afuwarta, domin dai kuwa an yi mata sharri akan abun da bata aikata ba. Murmushi sarki yayi sannan ya ce, insha Allahu zan nemi duk inda Zara ta shiga sannan na sa a kawo ta domin mu bata haƙuri. Na san Suraj yana tare da ita a halin yanzu. Gaskiya Aisha kina buƙatar sauƙin kai. Kina da matuƙar sauƙin kai, Allah ya yi miki albarka a rayuwarki. Ina mai gode wa Allah da ya bani mata mai matuƙar sauƙin kai da biyayya kamar ki. Murmushi mami ta yi sannan ta ce, ni ma ina godiya. Ina mai godiya ga Ubangiji wanda ya bani miji wanda ya maida ni gimbiya a cikin masarautarsa sannan ya maida ni gimbiya a cikin zuciyarsa. Ta faɗa tana mai sunkuyar da kanta ga mai martaba alamar girmamawa a gare shi. To, ina ta yin labari ba ku tambaye ni wane ne mai martaba ba, wane ne kuma Suraj. Bara mu ɗan waiwayi baya domin sanin tarihin wannan masarauta ga baki ɗaya. Sarki Haruna Yusuf shine asalin mahaifin Kabir Yusuf, wato mai martaba. Yanzu Sarki Haruna ya kasance mutum mai mulkin mutane cikin adalci ba tare da zalunci ba. Ya kasance mutum mai sauƙin kai tare da taimakon talakawa. Yana da mace guda ɗaya tilo mai suna Hafsat. Sun kasance suna zaman lafiya tare da matarsa Hafsa ba tare da sun samu matsala ba. Yana da ɗa ɗaya wato Kabir, yana ji da shi tamkar rayuwarsa, amma sarki yana fama da cutar ɓarin jiki. Hakan yasa bayan girman Kabir yake fafutuka wajen nema wa mahaifinsa maganin waraka, amma duk da abubuwan da za a yi gaba ɗaya suna tashi a banza ne. Hakan yasa hankalin Gimbiya Hafsat ya ƙara tashi sosai fiye da yayin da ko da yaushe tana cikin addu'ar Allah ya warkar mata da mijinta, tana roƙon Ubangiji Subhanahu wata'ala ya warkar mata da mijinta. Kabir ya haɗu da Mami ne lokacin da ya je ƙasar Malaysia karatu. Hakan ya sa suka haɗu sannan suka fara soyayya wadda har ya kai ga an fara maganar saka ranar aurensu. Ana tsaka da haka aka ji labarin cewa zuciyar sarki ta buga yayin da ya rasu. Hankalin kowa a masarautar nan ba ƙaramin tashi yayi ba yayin da aka yi ta koke-koke domin an yi babban rashi, babban bango majinginar bayin Allah ya faɗi. Bayan an suturta shi an kai shi gidansa na gaskiya, ita ma Gimbiya Hafsa zuciyarta ta buga ta faɗi ƙasa, nan rai yayi halinsa ba tare da wani ɓata lokaci ba. Ranar ya zama wa Kabir baƙar rana wanda ba zai taɓa mantawa da ita a rayuwarsa ba. Bayan wasu kwanaki da rasuwar iyayen nasa ne aka naɗa Kabir zuwa sabon sarkin wannan masarautar, ya yi aure wato matar shi ta farko Aisha. Duk da cewar ɗan uwan Aisha wanda ke garin Jigawa baya son auren, amma ba yadda ya iya, aka amince saboda farin cikin ƙanwarsa ya amince ma wannan auren.
Bayan wasu kwanaki Aisha ta samu juna biyu, sannan ta haifo ɗanta mai suna Suraj. Tun daga kan Suraj Mami bata sake haihuwa ba har shekaru 10 suka gifta. Hakan yasa Mami ta fara bawa sarki shawara da ya ƙaro aure, amma ina, sarki ya ƙi amincewa da wannan shawari da take bashi. Suraj yana matuƙar son mahaifiyarsa fiye da yadda yake son kansa, yayin da yake ganin taɓa mahaifiyarsa tamkar taɓa rayuwarsa ne. Hakan yasa a duk sa'in da mamin ta shiga damuwa yakan zuwa gare ta, sannan ya durƙusa akan gwiwowinsa ya shiga bata haƙuri, yana kuka, hawaye yana bin kan kuncinsa. Hakan yasa mamin take shiga damuwa a duk sanda yayi mata, domin kuwa ba ta son ganin yaronta cikin baƙin ciki. Mami ba ta gajiya wajen roƙon mai martaba domin ya ƙara aure, saboda ba za ta ƙara iya haihuwa ba. Hakan yasa mai martaba shiga damuwa, domin a duk sanda mamin ta zo gare shi da hawaye da kuka take zuwa, tuna cewa da shi ya ƙara mata aure, ya ƙara aure, amma shi kuwa mai martaba ba shi da burin ƙara aure gaba ɗaya. Ganin hakan yasa mai martaba ya yanke hukuncin cewa tunda dai hakan shine burin mami, to zai faranta mata rai sannan zai ƙara aure. Hakan ya sa ya je ƙauye neman auren Saratu. Saratu ta kasance mace mai fitina da kuma ƙyamar mutane. Duk da irin cewar mahaifinta talaka ne, amma hakan bai sa ta dinga yin fake life ba. Fake life wato rayuwa ta ƙarya wanda babu kuma a ce a dinga yi kamar akwai. Bayan aurenta da wata 2 ta samu juna biyu, farin ciki gun mami ba a magana, sai ka rantse cewar cikin nan nata ne. Bangaren Suraj kuwa ya yi farin ciki domin bashi da wani buri sai ya ga yana da ƙane ko ƙanwa. A sa'in da yake ganin Saratu tamkar mahaifiyarsa, ana haka kwatsam wata rana Suraj ya dawo daga makaranta ya tadda mami tana wanke wa Saratu kaya. Hakan ya sa ran Suraj ɗin ya ɓaci sosai. Cikin ɓacin rai ya gaggaya wa Saratu maganganu masu ɗaci. Cikin jin haushi Gimbiya Saratu ta kai ƙarar shi wajen sarki. Sarki bai jira cewar Suraj ba, ya yanke wa Suraj hukuncin barin ƙasar Najeriya, ya tura shi ƙasar London wajen babban abokinsa domin dai ya ƙara shi karatunsa a can. A sa'in da sarki ya ce muddin bai kammala karatunsa ba kada ya dawo masa gida. Bayan wasu watanni Saratu ta haifo kyakkyawan ɗanta wanda ya ci suna Junaid. Bayan wasu shekaru ta haifi Samira, daga nan bata ƙara haihuwa ba. Mami ta kasance tana iya ɗaukar duk abin da Saratu za ta yi mata domin mace ce mai neman zaman lafiya, ba ta son tashin hankali. A ɓangare ɗaya kuma tana mai kewan ɗanta Suraj sosai. Bayan wasu shekaru sarki ya ƙara aure, wato Talatu. Talatu ta kasance mace mai kamala da kamun kai sannan mai haƙuri a komai. Amma sai dai tun lokacin da sarki ya aure ta, Saratu ta hure mata kunne. Yayin da ta saka ta suka haɗa hannu wajen gallazawa mami suna mai gasa mata aya a hannu. Talatu ta haifar wa sarki yara mata biyu, ta farko Yusra sai kuma ta ƙarshe Fasma. Ɓangaren Suraj kuwa a ƙasar London ya kasance yana karantar medicine, domin dai burinsa shine ya zama babban likita. Bayan ya gama university ɗinsa ne ya dawo Najeriya. A yayin da sarki ya buɗe masa babban asibiti sosai, mamin ta yi farin cikin ganin ɗanta cikin ƙoshin lafiya. Suraj kuwa mamaki ne ya kama shi ganin yadda yake da ƙanne har guda huɗu, gashi sarki ya ƙara aure bayan Saratu. Bayan Suraj ya fara aiki ne ya dinga samun mutane suna kiran shi a ƙasashe daban-daban domin kasancewarsa ƙwararre a ɓangaren magani. Hakan yasa yake tafiya ƙasashen waje daban-daban yayin aiki, sai yayi watanni ma bai dawo gida Najeriya ba. Dalilin hakan kuwa shine saboda Saratu da Talatu, domin baya son tarihi ya sake maimaita kansa a rayuwarsa. Wannan shine cikakke kuma takaitaccen tarihin Suraj. Hon DPO ya hakan ya sa fadawa suka fito domin dai ganin waye. Tambayarsa suka fara yi waye shi, hakan ya sa DPO ya nuna musu police warrant shi. Ganin hakan ya sa suka bar shi ya shiga harabar fada. Dakatar da shi daga yunkurin shiga cikin fada suka yi, sannan suka ba shi haƙuri game da cewa dole sai mun je mun isar wa sarki cewa wani ya zo kafin mu barka ka shiga, sallamar fada yana nan. Girgiza kai DPO din ya ce shikenan, ni ma ba zan dakatar da ku ba, ku je ina jira. Jin hakan ya sa ɗaya daga cikin fadawan ya shiga ciki sannan ya sanar wa sarki cewa ya yi baƙo. Jin hakan ya sa sarki ya umarci bawan Allah da a shigo da baƙon nasa. Jin hakan ya sa shi fita sannan ya sanar da DPO cewa zai iya shigowa ciki. Jin hakan ya sa DPO ya shiga ciki sannan ya gaida sarki tare da mami. Umarni sarki ya yi masa da ya zauna sannan ya saka aka kawo masa abun taɓawa. Jin hakan ya sa DPO Jin hakan ya sa DPO ya ce ya gode domin a ƙoshe yake. "Muna son sanin me ya kawo ka," cewar sarki. Amsa DPO ya bashi da cewa dama na ji labarin cewa Zara tana nan ne, shi yasa na zo domin neman ta, ranka shi daɗe. Washe baki mami ta yi sannan ta ce, Kai mahaifin Zara ne?" Girgiza kai DPO ya ce, "A'a, ba ni da wani alaka da ita, ita ɗin yarinyar wata mai laifi ce a kurkuku kuma yanzu ba ta raye. Na zo neman ta ne saboda littafin mahaifiyarta da ta ce a bata. Kallon juna mami da sarki suka yi yayin da sarki ya ce, "Suraj ya kai Zara asibiti sakamakon wani ɗan ƙaramin matsala da ta faru." "Asibiti kuma?" DPO ya faɗa cikin rashi. Kallon sarki ya yi sannan ya ce, "Ranka shi daɗe, shin wani asibiti ne ya kai ta?" Amsa sarki ya bashi da cewa wallahi mu kanmu ba ma da masaniya akan inda ya kai ta, sai dai idan zaka bi diddigin wayarsa. Nan DPO ya karɓi numban Suraj sannan ya fita. Shiga cikin motarsa yayi sannan yayi dialing ɗin numbarsa. Bude idanuwansa Suraj ya yi sakamakon wayarsa da ya je yana ruri, waige-waige ya fara yi, can ya hangi su Zara kwance. Har izuwa wannan lokaci babu wanda ya buɗe idanuwansa a cikinsu. Bin diddigin location ɗin da suke DPO ya fara yi. Gwamna Musa Muhammad ne zaune akan kujera yayin da yake riƙe da tsadaddiyar shisha a hannu yana zuƙa, irin zuƙan na 'yan barikin nan dai wanda dai kuka sani dai suke yi. Kallon su Suraj ya ce, "Wai su waye ku? Me yasa za ku zo ku ɗaɗɗaure mu? Wai shin ba kai ne gwamnan Jigawa ba?" Dariya gwamna Musa Muhammad ya ce, "Ƙwarai da gaske ni ne, ni ɗin gwamna ne. Gaskiya yau ta kasance min babbar rana a gare ni. Burina na zama hamshaki mai kuɗi wanda babu kamar sa a duniya. Burina na zama hamshakin mai kuɗi wanda babu kamar sa a duniya ya cika domin ga yaran Mrs. Laila Abdullahi a hannuna." Zaro idanuwa waje Suraj yayi a sa'in da mamaki ya bayyana kan fuskarsa. "Kana nufin waɗannan mata ukun yaran Mrs. Laila Abdullahi ne?" Amsa gwamna Musa ya bashi da cewa ƙwarai kuwa, su ne kuma sirrin zama a hamshaki. Shekaru 19 kenan ina neman waɗannan yara, sai gashi yau Allah ya nuna min su. Lokacin mulkar wannan ƙasar ta yi, bayan na yi amfani da su ukun nan wajen neman inda ajiyar kuɗaɗen Mrs. Laila suke, sai na yi safaran su zuwa ƙasashen waje. Me yasa tun wannan kwanakin ban san da cewa Zara 'yar Mrs. Laila ba ce? Suraj ya faɗa a cikin zuciyarsa a lokacin. Bude idanuwansu Umar da Aliyu su ma suka yi tare da ɗora kallonsu akan Gwamna Musa. Baƙin ciki da takaici ne suka bi suka cunkushe guri guda a zuciyarsu a lokacin. Me yasa ka kasance mahaifina? Tabbas babu mai rashin sa'ar mahaifi kamar ni. Ni ɗan naka ma baka ƙyale ba, balle kuma 'ya'yan wasu, cewar Umar. Daidai wannan lokacin su Zaran suka buɗe idanuwansu, kallon juna su ukun suka shiga yi. Ganin suna a ɗaɗɗaure yasa Zara kallon Gwamnan Musa ya ce, "Kai, ya za ku wani ɗaɗɗaure mu tamkar wasu akuyoyi? Ku zo ku kunce mu." Murmushi irin na mugunta na manya-manyan mugaye shi Musa ya yi ya ce, "Kina da taurin kai tamkar mahaifiyarki, ke ya kamata na fara koyawa hankali tare da waɗannan 'yan uwan naki." Taɓe baki Zara ta yi ta ce, "To, haka aka ce maka su ɗin 'yan uwana ne? Dan ka gama muna kama, dama ai kowa yana da mai kama da shi a duniya. Ni lokacin haɗuwa ta da masu kama da ni ɗin ne yayi, shi yasa ma na haɗu da su. Ko kai nan ba za a rasa mai kama da kai ba, amma ba zan yi fatan hakan ba domin dai ka yi muni da yawa, ga kuɗin haram ga girman kai. Ka kunce mu kafin na nuna maka asalin wacece ne." Kallon ta Safira ta yi ta ce, "Can you just keep quiet? Duk kin bikin ishi mutane da surutu. Muna cikin matsala an ɗaɗɗaure mu har kin samu bakin magana." Galla mata rara Zara ta yi tare da yi mata kallon sama da ƙasa sannan ta ce, "Ke ina ruwanki da ni? Kar ki ga fa dan muna kama da ke ki samu damar raina min hankali. Kina gani na nan bana jiran takwana. Yadda nake a ɗaɗɗaure kika fusata ni, zan iya durzan bakin ki a bango, ba abin da ya shafe ni." Daka mata tsawa Suraj yayi sannan ya ce, "Zara, menene haka? Duk kin bikin ishi mutane da surutu." Kallon Safira Aliyu ya ce, "Safira, dan Allah ke shiru kin ji?" Kallon sa Zara ta ce, "Malam dan sanda, dama wannan ce Safira. Shi yasa ranar da zan je kasuwa siya wa wannan Suraj ɗin kayan shayi na ji ka ce Shakira, ashe ita ce." Kallon ta Safira ta ce, "Ke menene haka? Ya zaki zo kina ɓata min suna? Suna na Safira ba Shakira ba." Duk abin da ke faruwa Amra da MK na kallo yayin da suka kasa mafurta komai tsabagen mamaki. Sakawa gwamna Musa Muhammad yayi da kidnappers ɗin nan su kunce su Zara ɗin kamar yadda ya umarta, haka suka kunce su baki ɗaya.
Ganin sun kunce su yasa Zaran ta yi saurin buge su kidnappers ɗin tare da riƙe hannuwan Safira da Amra. Nan take wani farin haske ya zagaye su su ukun. Nan take mamaki ya kama gaba ɗaya mutanen wajen. Nan take kidnappers ɗin nan suka fara dukan su Suraj. Ganin hakan yasa su Zara suka saki wata iriyar razananniyar ƙara. Nan take kangon ya fara girgiza yayin da ginin ya fara rushewa da kanshi. Cike da tsoro kowanne a cikinsu ya ja da baya, cikin tsantsar mamaki su Zara suka dubi kansu. Da sauri suka kai dubansu kan ginin wajen, ganin yana ƙoƙarin faɗo musu yasa gaba ɗaya suka ruga a guje tare da saurin fita daga cikin wajen. Nan take bangon gaba ɗaya ta rushe yayin da ginin ya zama ƙasa mai laushi tamkar sahara. A sa'in da gurin ya washe tamkar ba taɓa gini a wajen ba. To kada ku manta dai wannan labarin ya samu rubutu ne daga Aisha MB, wato wannan dai shahararriyar marubuciyar na wadda take rubuta muku adventure story ɗin nan. Na san za ku dinga jin labarin ya yi muku kama da na aljanu da kuma na mutane, to haka ne labarin yake tafiya. Da kusa a cikin mutane ma akwai masu baiwa waɗanda abubuwa shi alƙalami komai ma yana rubutawa kuma an furta sai a gane yana faruwa ko. To Allah ya sa dai kuna gane abin da nake faɗa a cikin abin da nake yin magana a kai. Yawwa. Mu haɗu da ku a littafin aljanu na gaba, ai kai. Littafin su waɗannan 'yan uku da suka zama da wuri ƙasa na gaba. Fatan dai za ku bi ni a na gaba, ba za ku jira ku ce wai sai na wuce nan wurin ba.